Ku su hana ku hanya kyakkyawa. Wannan jawabin kamar yadda ya faru ga Abu Jahal. To irin waɗannan, kasan kamar sanda ya nemi ya halakar da manzo Allah sallama, ya huta, kowa ma ya huta. Allah kuma bai shirya haka ba. To a lokacin nan da ya haƙa rijiya mai zurfin gaske ɗin nan, aka ɗebe ƙasar, aka kau da ita can gefe. Da aka kau da ita, ya kawo ɗan abun sawa ya barbaɗe wata ƙasa, amma ba waccan da take ta fito daga ƙasa ba. Ya zo ya ce a je a ce yana kiran maza Allah sallama. Maza Allah sallama ya taho, shi ma ya fito. Yana tahowa sai Ubangiji ya turo mala'ikan Jibril, ya ce daga nan taku ɗaya ka ƙara, Ubangijinka ya ce ya koma gida. Da ya juya ya koma, sai ita ho abu ne, ya Muhammad, ya Muhammad, ta'al hun, ta'al hun. Yana ta kira, yana hankoro, sai ya ji zulum a cikin rijiya. Haƙa ramin mugunta, haƙa daidai ƙorinka. Shikenan aka zo gashi ana ganin sa ba zai kamo baki ba. In aka miƙa hannu ya daɗa ƙasa, dan an miƙa hannu ya daɗa ƙasa, sai aka ce a kawo igiya. Kusan duk igiyar unguwa sai da ta ƙare. Yana nisa, ina nisa, har dai ya gani ce, kai, ku kira Muhammadu ɗan Abdullahi, in ba shi ba mai fidda ni daga wannan gagarumin abu. Ya fito ya zo ice, ka yi ka taimake ni, ice za ka gaskanta Allah ɗaya ne? Ice zai gaskanta. Da ya fito ije daram a waje, sai ce, kai, Allah nan naka wani iri ne? Mai sawu huɗu ne ko mai biyu ne? Ka ji kafirci kai. To shi kenan, fitowar da yi wannan ƙasar ta shafe, sai Allah ya matso da waccan ƙasar bakin rijiya. Ga ta ba a mai da ita ramin ba, ga kuma ramin a cike. Mu'ujiza ta manzo Allah sallama. Yanzu wannan ka haɗa shi ka ce mutum ne kamar kowa? Ta'ala Allahu an zalika. Ba mutum ba ne, amma daga mutane Allah ya samar da shi. Ya fi mahaifinka, ya fi ka, ya fi kakanka, ya fi kaka, ba ma misalin da zai yi. Kiyarin min kiyarin, kiyarin min kiyarin. Daga wannan tsatso tsarka a mai da shi wannan mahaifa, wannan tsatso. Wani mai lissafi ne da ya samu wajen 100 fiye da haka. Duk a tsarki suke. Saboda haka Allah na annabi ne, annabi na Allah. Malami yana wanda isohi, wani mai waƙe ya dace, wanda yake ya tafi yana bautan majusawa. Allah ya kiyaye.
Amin.
Na'am.
ولا تطع كل حلاف مهين.
Yawa, dukkan mai yawan rantsuwa, wala tuɗi kullu hallafin, mai yawan rantsuwa, ma'ana mai yawan saba alƙawura, yana rantsuwa bil batil kan barna, mahinun haƙirun wulaƙantacce, hammazin.
هماز مشاء بنميم.
Wato shi ina aibata mutane, yana tafiya da aibace-aibace a kan barna, kuma mai tafiya ne da annamimanci. Zai je ya haɗa wannan, ya raba wannan da wannan, ya haɗa tsakanin mace da namiji, ya samu fitina isa a ciki, tsakanin ɗa da uba, tsakanin wa da ƙane, da sauran iri-irinsu, ba abin da baya yi. Iza.
مناع للخير معتد أثيم.
Bayan nan manna lil khairi, baya son yi kyauta, ba kuma ya umarni da kyauta. Me yasa? Saboda baya son umarni, baya umarni da kyauta, baya son kuma ya ga wanda zai kyauta. Kamar da ake cewa mugayen na kusa da attajiri ko mugayen na kusa da basaraki. Baya kyauta kuma yana hana abin da yake na alkhairi. Baya badawa, bakilun bil mali, marowaci ne da dukiya, baya iya kyauta, mu'tadil, mai ƙetare haddi ne, asirin mai yawan zunubi. Bayan nan la'antacce ne.
عتل بعد ذلك زنيم.
Bayan nan wawa ne gazi, ma'ana wawa mara hankali. Bayan nan ma ɗan zina ne. Shi ne wanda ya tutse uwarsa, ya ce sai ta nuna mana ubansa. Ta ce ya haƙuri, ubanka wani bawa ne na waɗansu bayan Allah da yake musu kiwo.
To shine na makana kaina gare shi aka same ka, sai mu ga izza. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
أن كان ذا مال وبنين.
Eh, wai dan ya kasance ma'abocin dukiya, shine Azmin Walid. Dan ya kasance ma'abocin dukiya, an ba shi kuɗi, an ba shi dukiya da ƴaƴa, yana alfahari da su. Inda duk aka yi taro, idan aka je za a ce ƴaƴan wane ne, idan shi ne ya zo za a ce ai wane ne ya zo. Saboda haka za in ka za malin wa banin, ma'abocin ƴaƴa da kuma ainihin dukiya. Wa iza
إذا تتلي عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Idza tutla alaihi ayatuna, yanda ake karanta ayoyinmu a gare shi, alquran na alqur'ani. Isa qur'ani yana da girma, yana da muhimmanci, kamar yadda mutane waɗansu za a zo ana zaune su buɗe karatun ƙur'ani suna karantawa, waɗansu mutane suna ta surutunsu. Idan kai ka zo ka same su, kai ne da zunubi. Saboda haka idan so ake za a yi ƙur'ani an su a karanta yi kun shiru, Allah ina magana, ba wani mahaluki kuma da isa a saurare shi. Dole a saurari zancen Allah. A kar ka ɗauka kai tsarkake ne, ka zo gunsu ka buɗe Ƙur'ani ana ta karantawa, su ko suna hira su ba ruwansu da kai, kai ka damu da shi. To yana cewa kai karatu da wuya yake ce ga wanda ya damu da shi ba, da wanda bai damu ba ina ruwansa. To saboda haka yakan isgilanci ya ce yayin da ake karanta ayoyin gari, kala ya ce hiya asatirun, tarkace tarkace ne ko tatsuniyoyi al'awwali na irin na mutanen farko, ko ba kazaban ƙaryace ƙaryace su ne ake faɗa. Zancen Allah ya wuce nan, zancen Ubangiji ya wuce nan, dole a saurare shi. Saboda haka yayin da ake karanta Alƙur'ani a yi shiru, ya zama da zuciyarka tana jin abin da ake karantawa. Shi yasa galibi ko da wayan nan ana karatun sallah, yana da kyau mutum ya kashe ta. Eh, ba wata dabara ba ce wani babirin ko salo an yi za ka ji a jikinka, to baka isa ba. Nan shedan ɗin zai fuki zuciyarka, wancan dirɗin shi ne a hankalin ka manta ma sallah ake, wata kyar a yi ruku'u kai kana tsaye. Na'am.
سنسمه على الخرطوم.
Da sannu za yi masa alama a zaza hancinsa. An ce a Uhudu sai da aka same shi, aka kalle, aka kada shi, aka datse kan, aka ɗaura tsinkiya, aka jawo shi zuwa gaban manzon Allah sallallahu alaihi. Walid ibn Mughira tataccen takadari ne, Allah ya kiyaye mu. Kafiri ne, baya ƙaunar musulmi, baya ƙaunar musulunci, baya ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Na'am.
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
Inna balauna, mu ne imtana muka jarrabe su, ma'ana ai ahalin makata bil qahd da fari wal ju' da yunwa, aka samu fari ba ruwa ya ɗauke, ga yunwa, sai da aka riƙa gasa ainihin buzu ana kankarar abin da yi cucu ɗin nan, ana kankara ana ci saboda matsayinci yunwa ga kishirwa. Kama balauna a sahabul mai Ma'abuta gona, su kuma gona ce da su, ubansu in zai zo ya sauƙi dabinan, to za a shimfiɗa tabarma, iya wanda ya shimfiɗi kan tabarma ba nasa ba, shi ne nasa.
جنة.
Amma duk wanda ya zube a ƙas na miskinai ne, marayu da gwagware mata, su za a zo suna gefe. Idan aka kama tabarmar aka haɗe, ko wannan ya faɗo ba za a taɓa ba, sai a ɗebe a haɗa a je a ajiye. To sai Allah ya mai rasuwa. Ka san 'ya'yan yanzu idan sun tadda uba yana sadaka yana hidima, to dama suna jin haushi, suna jin haushin waɗanda ake yi wa ba. Wasu abokan uban ma suna jin haushinsu. Saboda haka da ya mutu shi kenan aiki ya yanke. Wani bawan Allah, ina jin ko a ƙasar Nijar, idan maulidi ya zo ikan yanka shanu kamar guda shida, yana hidima, sai Allah yi mai rasuwa. Gari da gari mutane suke zuwa. Idan suka zo Sai ya ce ai ya mutu baya nan, shikenan. Ba wanda zai iya ɗaukar nauyin abin ya yi, dama da ransa ma suna ganin ana ta'adin zuciya. To idan Allah ya jarabe shi irinsa lafiya, to sai a rugungunta, sai a ce a tafi Indiya. A je inda a Indiya a ci miliyoyi, sai a dawo, sai Allah ya ce shi ne faƙadur ya danke lafiya. Sai a ce ana ganin akwai wani ƙwararren likita a Oman, sai a yi can. Haka za a yi ta yi ya raga-raga da kayan gadon nan. Sai ka ji an cinye wajen miliyan 100 kuma ba lafiya. Allah ya shiryar da mu. Idan larura ta zo, ka zuba Allah lamarinsa, a yi ta addu'a, ba a ce ka ai magani ba, amma a sami yinsa a gida. Ko da za a yin yayo ka dawo sauƙi za ka ji, amma mutuwan nan dole ce. Zamanin an yi wata Amina Fanteka da aka riƙa zuwa, wani mutum ya je ya dawo da kayan mazansa runkui-runkui, amma in munafurci ya ce ai daga zuwa an ya rabu da wannan. Ƙarshe shi ne ajalinsa, ya murɗe shi, masu wanka suka zo sai ga wari giza tukul. Ba a yi wa Allah haka. Eh, to me kai kama na yin ƙarya? Saboda haka da Allah ya jarrabe su da wannan, dama suna jin haushi, uban kamar ina ɓarna, ina kashe dukiya, yana sadaka, ina komai da komai, yana ciyar da marayu. Allah ya ce kama balauna ashabul jannati, ma abota albastan gona, idza
إذ أقسموا.
Yayin da suka yi rantsuwa da yasu manna za mu ɗebe, za mu yanyanke wannan dabina, amma yaushe?
مصبحين.
Lokacin asubahi. Da asuba ta doso suka haɗa ‘yan uwan, aka ce maza kada mutane su tayi su ga abin da za a zo a dame mu. Waqatu siba kalla ya shi'uru bihimul masakin, kada miskinai su sani wayanda ake taimaka sai Allah yana taimakon su. Wala ne.
ولا يستثنون.
Eh, kuma amma ba su yi togo ba, ba ma su ce in sha Allah wa in Allah ya yarda. Allah bai ba su wannan damar ba. Faɗa alai fa.
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
Sai da a dare ya yi, asuba ta yi, mai kewayo kewaye da ita, Allah ya saukar mata da bala'i. Gonakin dabina gaba ɗaya suka ƙone, suka yi baki kirin ba komai. Da suka tayi su taso wannan maza mu tafi, maza mu tafi, kan miskinan nan su taso, sun san rana i wannan baba yake yanke a kan zo su dame mu. Suka tafi suna nema gona suka rasa. Wannan musibar Allah ya ce min rabbika, daga Ubangijinka ne. Wa hum na'imuna, suna cikin bacci. Fa asbahat.
فأصبحت كالصريم.
Ma'au, sai suka wayi gari gona ma'ana kamar dare mai tsananin duhu. Suka taho suka rasa inda gona take, suna neman inda suke sun rasa. Gonarsu mai kore shar, mai sanyin ruwa, mai ƙanshin ruwa, mai ƙanshin dabinai, ina take? Suka ce kai, mun ɓata, ba fa nan ne hanyar ba. Na'am.
وتنادوا مصبحين.
Da aka wayi gari daga cikinsu wannan babban mai hankalin sai ya kiraye su lokacin wayewar garin, sun rasa gurin, sai ya kiraye su ya ce me?
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Ku gaggawa ku je ku sare ku yanyanke in kun kasance ku sarimi ne, masu sare, masu yanyankewa dabino. Ai yuriduna alqada in masu yanyankewa ne.
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Sai kuma suka juyo suka waye gari wa mai takafatuna, suna tafa tafa. Wannan yana ɗora hannu, la ilaha, yanzu ya aka yi haka? Kaga gonan nan gaba ɗaya ta ƙone, ba wanda yake wai waye izo ya ƙona musu gona? Azaba ce da Ubangiji, daga Ubangiji. Suna ta tafi, me yasa? Saboda su har sun hana miskinai. Wannan aiki na ubansu da yake, malam ya ce da sun kyautata sun biyan da wannan aikin da ubansu yake na sadaka da barwa miskinai, da dabinan ba za a kuma samun dabino mai 'ya'ya irin nasu ba, albarka wannan sadaka da yake. Amma suka ƙaryata, suna jin haushi yana ɓarnar dukiya, suka dawo suna tafa tafa. Na'am.
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Kada ɗaya ya shiga a yau a wannan rana gare ku miskinin, wanda yake mai marashi, makaho ne, gurgu ne, musaki ne, mai jan gindi ne, mai ɗingishi ne, kar kowa ya shiga yau gare ku. Ma'ana ku yi gaggawa ku je ku yanke ta mu gani. Wani.
وغدوا على حرد قادرين.
Zai sammako idan har suna ganin su hardin abu suna da wani iko, man fuqara ya hana miskina, idan su ƙadiri ne, masu iko ne alaihi a gare shi, fi zannihim a cikin zatansu. Falamma ra'awha.
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
Da suka ganta baki kirin ba komai sai ƙiran ya dabino a tsaye. Ko wata hikima ta Allah, duk 'ya'yan dabinon suka ƙone, suka bar garirar a tsatsaye kurum, ba 'ya'yan sun ƙone, ba su ba alamar su. Ƙalu suka ce inna ladalluna, mu ɓatattu ne, mun ɓata an hagare ta. Ai ne sat haza, wannan ba gona ba ce, ita ce Allah ne nuna muku iyakar ku. Kuna zaton da su miskinan Allah baya son su, bal nahnu
بل نحن محرومون.
Mu an haramta mana ababen haramta wannan gona ne da kuma abin da yake ciki, ma'ana samriha ‘ya'yanta, biman ihal fuqara, saboda hana waɗannan miskinai da muka yi. Ƙala.
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
Babban su mai hankali mai tunani ya ce me isa, me ya hana ku yi sadaka, ku ba da abin da Allah isa rabon miskinai ne wanda kuka tarar mahaifinku na bayarwa? Falaula Allah me ya hana? Eh?
ألم أقل لكم لولا تسبحون.
Ban gaya muku me isa me ba ku yi sadaka ba? Qalu.
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
Qalu suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, lallai mun yi kuskure. Inna kunna, mu mun kasance azzalimina, azzalimai, biman il fuqara, da hana ainihin miskinai haƙƙin halin, wato ainihin haƙƙinsu. Qabala.
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
Sai wannan ba'ari ya juyo da wannan ba'ari a junansu, ya talawa muna suna zargin junansu. Wannan ina ai kai kace ka a bayar, wannan ya ce a'a kai wannan kai kace ka a bayar. Sun dawo suna zargin junansu, kuma kowa ina ganin aibin kowa. Kai da ka hana, to me yasa baka ce ka ai ba? Kai ma ai kai kace ka ai. To al'amari ya riga ya faru. Kun riga kun yi ɗanyen aiki, kun raina mahaifinku, kun raina miskinai, kun tauye. Sun sa rai lokaci ya yi za su zo su ci dabino, za su ɗiba su kai gida. Haka nan wani bai hude da ima ƙausaka da manzo Allah sallama, sai ya zama cewa dabino ya koma ainihin ƙofar gidan, ina ƙofar gidansa, yana cikin gidansa rihensa. To yana ‘ya'ya suna faɗawa gidan manzo Allah sallama. To da wurwuri asuba zai zo maza ya shashshare ya kai ɗaka ya ɓoye. Sannan dabino dai sai aka wayi gari kansa gaba ɗaya jirgin ƙofar ɗakunan manzo Allah sallama. Kaga ba dama ya shigo gidan, ba dama ya turo a ba. Idan Ubangiji ya so abu ya shi, to sai dai kallo. Allah ya shirya da mu. Kalu.
قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين.
Illa Allah qalu suka ce kai ya laitana, kai can mu, lalle mun kasance masu ƙetare haddi. Idan da ba mu yi haka ba, to da Allah bai mana haka ba, mun zama batattu, ma'ana wanda suke masu laifi. A sai rabbuna.
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
A sai da sannu rabbuna Ubangijinmu an yi baddilana ya musanya mana, ma'ana khairan mafi alheri min hada gare ta, inna ila rabbuna, mu zuwa Ubangijinmu ne, ragibuna muke kwaɗayi. Na'am.
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Yadda waga irin wannan Allah ya saukar da azaba a wannan gona, ya saukar da bakar azaba ta muna na muku, kun zama cewa Ba samun abin da za ku sayar, ba samun abin da kuka za ku bai wa iyalinku, ta riga ta ƙone gaba ɗaya. To haka azabar lahira take. Idan Allah ya saukar da ita, ba mai cetonka sai dai Allah. Idan ka bi manzo Allah sallama a duniya, ka yarda annabi ne, ka girmama shi, ka yarda mutum ne amma ba irin mutane ba. Ƙirar da Allah ya wa manzo Allah sallama, girarsa ba irin taka ba ce, idansa ba irin naka ba ne, jikinsa ba irin naka ba ne, tafiyarsa ba irin taka ba ce, cinsa ba irin naka ba ne, zamansa ba irin naka ba ne, komai nasa ya bambanta da naka. Haka Allah ima. Idan ka doso ana zaune daga can, duk jama'ar da suke tare shi za ka gano ya kere kowa, amma idan ka zo gurin sai ka tambayi ina ike. Wannan mu'jiza haka take. Shi ne wanda Allah bai yarda isha rana ba. Idan yana tafe, girgije ne a sama ike masa inuwa, yake kare shi daga zafin rana. Saboda haka inda duk zai juya mala'iku ne dama da hagu, shi yasa rundunarsa take tsayawa bayansa. Eh, saboda ba ta tsayawa bayansa, sai dai isa su gaba, saboda irin rundunar mala'iku da suke biye da shi. Muhammadu Rasulullah sallama dan Abdullahi. Saboda haka shi ne za ka bi a nan duniya ka so shi, ka ƙaunace shi, wanda kamar yadda mai Alburda yake, mai Hamziya yake faɗa, shi ne shikamakin annabawa, shi ne wanda ake riƙo igiyar da ba ta yankewa. Allah ya shirya da mu. Na'am.
والعذاب
Wal azabul akhir, kaga azabar lahira, akbar, ita ce mafi girma, saboda su mala'ikun da za su yi ma azabar, Allah ya yi su dan kai, ba wani shiftin azabar za su taimaka, ba wai za su yi yanzu ba ka huta kafin wasu zo, a'a, aikin kenan, azabantar da kai za a yi yadda ka ji daɗi kai wa garinka a nan duniya, kai abin da ka ga dama, kai cin mutuncin ga addini, kai cin mutuncin ga masu addinin, yadda kake so haka kai kai a wannan duniya, kai baɗala ka yadda ka ga dama. To haka nan waɗannan zabaniyawan Allah ya tanade su dan kai, ba na kowa ba ne, naka ne. Allah ya shirya da mu. Na'am.
لو كانوا يعلمون.
Lau kanu ya alamu, da kun kasance kun sani, to da ɗan adam a nan duniya, malam yakan ce, da bai sha giya ba, da bai yi zina ba, da bai caca ba, da bai ƙwace ba, da bai sata ba, da bai algush ba, da bai munafuci ba, da bai kushe ba, da bai hasada ba. In ya san azabar lahira ta fi ta duniya. Da dama duk wanda misali a nan duniya mutum ya yi laifi, aka ce yana hannun jami'an tsaro, to an san fa zuciyarsa in ta yi dubu ta ɓaci. To balle kuma a hannun zabaniyawa na Allah wanda ya halicce su dan kai. Lau kanu ya alamu, da kun kasance kun sani, ma'ana azabiha, azabata, to da ba ku saba Allah ba, da kun bi umarninsa, da kun ganganta yi. Inna
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
Inna lil muttaqina, kuma ga mutane taqiyai masu tsoron Allah, inda rabbihim, nan ga ubangijinsu, jannatin, akwai aljanna, na'im, ta ni'ima, aljannan ni'ima. Allah ya ba mu. Eh, ba dan aikin mu ba, sai dan albarka manzo Allah sallama. Allah ya sa ya zama mashi ci a gare mu ranar alkiyama.
Amin.
Ranar da ba wani mai ɗaga kai, ba wani mai da ya isa, ba wani isasshe a guri. Ranar da annabawa ma sun ɗaga, sun sauka, sun sallama, shine jagora. Idan aka je gun wannan annabi neman ceto, ya ce, a ni ina da tabo. A je gurin wannan ce, a har dai ta kai a ce sai dai ku je wajen ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya riƙa annabi, annabi, ni ne da shi, ni ne da shi, shi Allah ya baiwa. To idan daga duniya ka ƙi salati ma, kana ganin ƙauyenci ne kai mara. To in ba kai masa ba kuma sai me? Ai Allah ne ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Sai ya tage shi, ya ayyuhal ladina amanu, waɗannan da suka yi imani su ma su yi. To idan kai baka yi imani ba, ba ka yi kuma sai me? Har ƙashin ka ya fari a kabari ana yi wa annabi salati. Har duniya ta ƙare ba za a yi masa salati ba.
Har duniya ta ƙare ba za a yi rasa masu yi masa salati ba. Har duniya ta ƙare ba za a rasa masoya manzon Allah sallama na hakika ba. Duk wannan faman da ake fama, albarkar manzon Allah sallama muke ci. Wannan gari namu yadda ya kafu da san manzon Allah sallama, Allah ka tabbatar mana da shi a haka. Yadda duk mutuna za ta zo a kan nan, Allah ka gajiyar da ita, ka hana tasiri. Albarkar manzon Allah da Qur'ani. To akwai aljanna ni'ima. Afani.
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
Yanzu kwa sanya musulmi waɗanda suka gaskanta Allah ɗaya ne, suka yadda manzon Allah da Alƙur'ani, suke salati ga Annabi, suna istighfari, ku sanya su kamar mujrimai waɗanda su sai gidan giya, sai gidan caca, sai baɗala, sai abubuwan da ba su da kyau, ko ko sai kafa inda rundunar Iblis za ta haɗu sai ta shedanci, nan za su gina su raya, su dai su karɓi kuɗi. Kwa haɗa su daidai da musulmi waɗanda suka ya jawo suka tsaya ga Allah, suke tsoron suna bauta? Malakum, me ke gare ku ne?
ما لكم كيف تحكمون؟
Wai me ke gare ku da yaya kuke irin wannan hukuncin? Ai hazal hukumul fasidin, wannan hukunci ba ta ce ne. Am
أم لكم كتاب فيه تدرسون؟
Na'am, wannan hukunci ɓatacce ne kuke yi. Ko ba a wannan abubuwan da kuke kitabun akwai littafi ne manzulin saukakke fihi a cikinsa da wannan abin da aka umarce ku da rasulun da kuke karanta? Ai ba inda aka saukar da karatun cewa an ce ka je ka sha giya halacci, ka je ka yi zina halacci, duk ba wannan. To ku ba ina kuka samu? A wajen Iblis. Allah ya kiyaye. Inna lakum fihi
إن لكم فيه لما تخيرون.
Kuma a ciki, a cikinsa ga abin da duk kuke so, takataro da kuke zaɓi. Am lakum
أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة؟
Ko ba
إن لكم لما تحكمون.
Akwai wata alƙawari ne, wata rantsuwa da muka yi alaina gare mu, ma'ana baligatin ishakkiya zartacciya har zuwa ranar tashin alkiyama? Ai babu. Na'am.
إن لكم
Alhamdulillah.
Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi. Allah raya gidan.
To haka za a gaya musu, idan da akwai sai su kawo, to babu. Ba inda Ubangiji ya alkawari. Shi isa hatta shugabanni na yanzu, umara'un na yanzu, wajibi ne a yi biyayya. Ba za su kira ku zuwa shan giya ba, ba za su kira ku zuwa caca ba, duk ba wannan da za su yi muku. Saboda haka kuma ranar kiyama da su za ku tashi. Da su za ku tashi. In sun kiwace ku daidai, kun yi bulbul a kiwon su, to a yaba musu ku samu tsira. Idan kun kanjame, kun kaujaje, kun sha wuya ba dama, to ranar kiyama duk Allah shi ya sani, zai hisabi irin yadda ya ga dama. Allah ya shirya da mu albarkar Alƙur'ani.
Amin.
Allah ya gama aikin mu da karɓa.
Amin.
Bukatun mu na alhairi Allah ya biya mana.
Amin.
Abin duk da zai cuce mu, cuce addinin mu, Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Allah ya ba mu lafiya, zama lafiya.
Amin.
Wannan ƙasa tamu da mu da ita, Allah kai mana albarka.
Amin.
Wannan jiha tamu ta Kano, Allah kai mana albarka.
Amin.
Allah ya kiyaye mu da kowace irin fitina.
Amin.
Inda duk fitina za ta kullo, Allah ka hana ta tasiri.
Amin.
Allah ka gajiyar da ita.
Amin.
Allah ka ƙara mana ƙaunar manzon Allah sallama. Allah ka sa manzon Allah sallama ya zama macici a gare mu.
Amin.
Allah ka tabar da mu duniya da lahira.
Amin.
Dukkan abin da muke tsoro, Allah kai mana maganin sa.
Amin.
Bayan da Allah yake wa gafara a wannan wata, Allah ka sa mu muna cikin su.
Amin.
Kuma duk ibadun da muka yi tun daga fara a Ramadan har zuwa ƙarshen sa, Allah ka karɓa mana.
Amin.
Allah ya zama jinkakke, nikakke, ikakken lada a ainihin mizanin mu ranar tashi alkiyama. Kuma akwai Malam Ibrahim, shi ma da yakan zo iro ina zama nan, ba da lafiya. Allah ya ba shi lafiya. Allah ya yi masa. Akwai yaro na wajen Haruna, shi ma wato a kanta ne na Alhaji Ahmadu, ko in ce da ake ko Sardauna, shi ma ya gamu da haɗari. Abokin haɗarin ya mutu, amma shi dai ya samu sauƙi shi ma. Allah ya ba shi lafiya. To haka rayuwar duniya take. Wato haka rayuwar duniya take. Idan Allah ya sa ya ƙaddara ma abin da ya ƙaddara, dole ya faru.
Ta hanyar da ya ce ajali ne za ka tafi ta nan, dole za ka tafi. Sai dai Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. ‘Ya'yanmu Allah ka yi musu albarka, Allah ka azurta su, Allah ka rufa mana asiri mu da su. Matasanmu Allah ka yi musu albarka, Allah ka shiryar da su shirin addini, albarkar manzon Allah da Alƙur'ani. Kuma har gobe dai ina kira ga matasa, wannan aski a kiyaye, wannan tarin suma a kiyaye. Ba a ce tara suman laifi ne ba, amma ka gyara ta ta yi tsaf. Duk tudun da za ta yi ba komai, amma nan burtsar dai wadda ba dama, kaga mutum da ya yi ta ya fita daga musulunci. Dalili, wai in an ba dama a ruwa ya taɓa ta. To kun akwai, in mutum ya yi alwala bai shafi kai ba, akwai sallah? To kaga an gamu da tafiya a duniya, balle kuma lahira. Dama lahira an miƙa an juya mata baya, ke lahira ba ruwanmu da ke. Allah ya kiyaye mu. Allah ya shiryar da su. Kuma Allah ya gaya mana kullum iyayensu wallahi ba sa so. Ba uwar da take so daga ɗansa, daga ɗanta a mummunan kama. Haka ma uba. Amma ya za ta yi? Wallahi ya ce ya samu ‘yar dama yana kawo ‘yar shinkafa gida. Jalo, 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 dole ta haƙura. Ta gani ta ji ba daɗi. In ta ga na ƙawarta fes da shi da doguwar riga da hula mai kyau, zanna bukar ƙashashiya, sai ta ina ma nata ne. Shi me isa nata ba zai haka ba? Amma ba ta yi ta gaya masa ba. Allah shi ya da mu. Allah shi ya mana su. Allah shi ya mana su. Shugabanninmu na musulunci, Allah ka yi musu jagora. Da mu da su Allah ka kiyaye mu. Dukkan bukatun mu na alheri Allah ka biya mana. Masifa zahira da batina Allah ya kiyaye mu. Abin duk da zai cuce mu, cuta addinin mu, Ubangiji Allah ka ije mana. Allah ka samu bauta ma ko da zuciyarka tana ƙi. Zuciyarmu tana ƙi, kuma abin da za a yi ya zama mun saba mata ko da zuciyarmu tana so. To Ubangiji Allah ka hana mu yin sa. Allah ka tabbatar da kowa da alheri da niyyarsa kyakkyawa. Allah biya mana. Kuma cikin hikimar Allah madaukakin sarki, daga soma karatun nan kamar yau muka soma. To in Allah ya kai mu kuma in muna raye a duniya ba ma ƙarƙashin ƙasa, to ranar Asabar za mu yi addu'a ko mu ajiye. Idan da fatan Allah ya kai mu baɗi sai a ɗora. Idan kuma mu samu zuwa ba, to waɗanda za su yi Allah ya musu jagora ya kiyaye. Albarka da Alƙur'ani. Allah ya mana jagora. Allah ya raya gidaddajin mu. Abin da ya zama lafiyar farmaki Allah ya hana. Mata da suke ta fama da girki da azumin nan da zafin ranar nan, Allah ya saka musu da alheri. Ku yi haƙuri ku mazan ku, ku kuma kada ku wulaƙanta su maza. A mutunta su, a ga ƙimarsu, a ga mutuncinsu, a martaba su. Ke kuma ki yi biyayya sosai ga mijinki. Ba ki da ishe shi, ba ki da ike. Fushi ba zai miki ba. Idan ran mijinki ya ɓaci, ki rarrashe shi. Me ya faru ne kaza kaza. Kai kuma zaka buntsire kamar kububuwa. Sai ka saki fuska idan ka shigo gida da walwala. In ma baka ci riba ba daure, ai kasuwa daga kudurar Allah ne. Ran da ka dawo ba kuɗi, kar ka zo kuma ka huce kan uwar gida. Ta kawo abinci kana burtse-burtse. Kar kuma ka je ka cika cikinka da balangu da fura, ka dawo ka ƙi ba da abinci ya fane na kirki. An miya kuka, kai ni na gaji da kuka nan. Nan ka ba haka ba ne, ka koshi tim, ba ruwanka. To idan abin da Allah ya hore ka ɗan zo da shi, su ‘yan yara ana renonsu ana komai, ka a yi musu ƙarya. Baba, je a sayo mana mota, ka ce kai mota da tsada, Allah ya kawo kuɗi, ya addu'a Allah ya kawo kuɗi. Ka wuta, amma kar ka amsa. Idan ka ce to ka yi alƙawari, ka san kuma abin tambaya ne. Yau kuma in ka zo babu, shi yaron nan me zai ganka? Ba zai ga kimarsa ba. Ya ce ka sayo mota, ka ce to kuma ka ƙi sayowa. To irin wannan abubuwa ne wanda mu al'ada suke damun mutane, suke damun mutane. Ke kuma ki kula gidan mijinki shine aljannarki. Kada ki zama mai tsegumi, ke ce kacau kacau kina wancan gida, zagai zagai kina wancan gida. Yadda gulma ta sai ga an fito kwararo ana, wallahi wancan ce zo ta faɗa. To ni ai kaza kaza kaza, sai abu ya rikice. Idan ka zo sai ga ai matar ka ce munafuka, ka kai ma ba za ka ji daɗi ba.
Ya ce mai ɗin mu kina ɗakin mijinki aljanna ki ce, ba abin da ya dame ki. Yawwa, duk abin da zai faru kina gidan mijinki shi kenan. Idan wani ce ta zo da ke, to akwai doka. Sai mijin ya zo ya nema miki yanci. Ko wani naki ya nema miki yancin ki. Allah shi ya mana da su.
Amin.
Allah ya sa mu zauna lafiya.
Amin.
Kuma mun gode wa Allah. Wannan karatu da muke jandafawa, muke jandafawa yau shekara 47 ke muke jandafa shi, 47 muke jandafa shi. Allah mun gode. Allah kai mana sura daɗi.
Amin.
Allah kai mana sura daɗi.
Amin.
Allah kai mana sura daɗi.
Amin.
An yi sha gwagwarmaya, soma shi aƙalla wajen shekara 10 ana cikin wani hali. Wani malami ma da ya tumbatsa ya zo cewa yi kurin a rabu da wannan karance-karance. Ai a zauna kurin a yi ta tambayoyi ana ba da amsa. Ya ce to ai za a yi. Shi kenan an gama. Waye saurare yi? Bai san darajar Qur'ani ba, bai damu da shi ba. To amma idan ka duba meye ake nufi a ciki? Fitina. Kurin fitina. Da ka san ƙarshe a tashi da duke-duke ko zage-zage. To shi kenan abu ya watse. Irin waɗannan wallahi in na riƙa gaya muku sai in gaya muku wajen 100. Kaidi dai a kullo can, a kullo can, a kullo can, har Allah ya sa. Haƙuri shi ne maganin zaman duniya, shi zai ba kwanciyar hankali ma a lahira. Duk abin da Allah ya baka, in bai baka haƙuri ba, ya haɗa ka da musiba. Ka yin an san ba ka san abin ba ka mai, ka kazimin al-ghaiza, ka mai fushi, ba za ka nuna mutum ka san ina yi ba. Wannan ita ce rayuwa ingantacciya. Kai dai ka fuskanci Allah. Duk abin da ka fuskanci Allah da shi, Allah zai ma jagora. Saboda haka duk abin da ya so ‘yan uwa, a yi haƙuri a sa Allah a gaba. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Ya isar maka. Wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital. Allah zai isar ma da kowane irin kaidi. Kai dai, kai dai, kai dai, kada ka kuskura ka ce za ka yi wata baƙar addu'a a kan wani mutum. Ko a zo a baka kuɗi don baka da su, cewa ne nake so a yi wa kaza, ka kawo baƙar addu'a. Wallahi kiyaye kanka. Ranar da za ka tsaya gaban Allah, kuma wani abu ya same ni, kana taƙama kai gobe da nisa ne, saboda kai kai abun, ga abun da ya same ni. Idan aka zo gaba dama Allah ya ajiye wannan abun da ya same ni, ya zo daidai da sanda wani ke zai same ni, to kai ne. Idan mutuwa ce so kake ibar duniya, wahalar ‘ya'yansa, ibadarsa, duk mu'amalar da yake, ka yanke ma ita, zunubi, laifi ina kanka. Ta yaya za ka fita ranar alkiyama? Duk mutumin da ya mutu da bashin rai a kansa, ya gamu da bala'in da ba yanda zai iya fita daga gare shi. Ka duba girman rai irin na ɗan adam. Haka kurum saboda buƙatar duniya, ko don wani ya ji daɗi a duniya, ko don ya sake a mulki a ɗauransa. Wallahi ranar kiyama ba san yadda mutum zai zama ba. Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya shiryar da mu shirin addini.
Amin.
Allah ya mana sutura da'ima.
Amin.
Allah ya ji kan mahaifanmu.
Amin.
Malamin da Qur'ani, Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin.
Da duk suka dasa mana ƙaunar manzo Allah sallama, Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin.
Yau Annabi salati 11. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama. Istighfari 11. Astaghfirullah al-azim, astaghfirullah. Astaghfirullah al-azim. Alam tara kayfa da li ilafi, Allah ya kiyaye mu, kiyaye wasa.
Amin.
To, inda suka taimaka, Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya fatahi na alheri.
Amin.
Taimaka zuwa Allah ya tukuici da gidan aljanna.
Amin.
Albarkar Alqur'ani.
Amin.
Kowa da hanyoyin sana'arsa Allah ya buɗa.
Amin.
Talaucin duniyar lahira Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Musibar duniyar lahira Allah ya Alam nashrah marratayn.
Amin.